أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Har yanzu dai karo na biyu kan maudu'in da muka yi magana a kai a karatunmu na jiya, kan nasiha zuwa ga 'yan uwa, wato abin da shafi kame baki na in an zo magana kan abin da shafi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, a maganar da na yi jiya, in ba manta ba, na kawo istishadat da dama daga Alkur'ani wanda ke nuna wajibcin haka. Na ga 'yan uwa cewa idan dai Allah da ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya zaɓe shi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana duk abin da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ke da shi, Allah ne ya bashi cikin baiwarsa da falalansa. Amma duk da haka Allah yana karanta wa manzon Allah, yakan markara idan arna sun zage shi. In za a zo a hakaito cikin suratul Mujadala, kamar yadda na karanta jiya, Yahudawan Madina sun saba in sun zo wuce su ce masa "Assamu alaik." Annabi ya fahimci me suke nufi, sai ce "Wa alaikum." Sai da Aisha tana wurin wata ta amsa "Wa alaikum assamu wallana." Assamu na nufin zagi. Annabi ya ce, "Ke ko dan me zaki ba su amsa haka?" Ya Rasulullahi, baka ji me suka ce ba. Ce ake ma da sai ki faɗi yadda na faɗa. Da Allah ya zo ba mu hikaya sai ce wa iza ja'uka hayyauka, bai ce hayyauka bisami ba, a hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Suna maka wata iriyar gaisuwa da ba irin ta Allah ke maka ba. Jama'a, in dai Allah zai saka yawa manzon Allah a kalmar da gashi an faɗa, to ina wani ya zo ya samu ya ce ba ni na faɗa ba, ga yadda suka rawaito, fassaran kaza yana nufin kaza kenan, yana nufin annabi yayi kaza kenan. An maimaita maganar Allah da bai maimaita ba, kai ina ka samu ka maimaita? Cewa akwai magana da take kaiwa inda Allah bai maimaita. Tabbas akwai wuraren da kafir sun faɗi magana, Allah ya maimaita, ya faɗa, ya lazina zil alaihi zikri innaka lamajnun da sauransu da ire-iren wannan, ma anta bi ni'mati rabbika majnun. Amma akwai kalmomin da Allah ba zai maimaita ba. Ya nuna mana mu ko ba mu ma da wanda za mu maimaita kenan, ba mu da shi, tunda shi ubangijinsa ne, mu kuma bayi ne. Ba inda mutum ke da uzuri wajen fassara kalma a hadisi ko a Alƙur'ani ya faɗi abin da zai taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu sai ce shi ba ruwan shi, masu riwaya ne suka rawaito gashi. Wannan haɗarinsa ya isa, wannan zai iya ruguza addini daga tushe. Yana da haɗura ta fiskoki da dama. Fiska ta farko shine wannan nake bayani akai, wato wajen maganan cewa jama'a a cire musu jin nauyin manzon Allah a zuci. To wannan kaɗai ya isa ya ruguza addini. Addini bai yiwuwa ba aƙida, aƙida ba ta yiwuwa ba jin nauyi, jin abu kaza ba zai taɓu ba, shine aƙida. Cewa kaza is a no go area, dole akwai wannan. To al'umma sun saba yadda suke ji tsakaninsu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, da an faɗi magana salati yake, da an ci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ko ana sallah ne za mu ja birki mu ce sallallahu alaihi wasallam. Da in an faɗi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko da muna waje da sallah ne, liman ya faɗa a sallah, to sai mun bar abin da muke sallallahu alaihi wasallam. Idan mai takara a gefe yana takara, ya zo suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, mu fa sallah miki, shi ko ba shine limamin ba, takara yake a gefe, ba mu da alaka da shi in banda na musulunci, kai yana takaransa muna sallah. Amma a ka'ida sai mun tsaya a sallar mun ce sallallahu alaihi wasallam, sannan mu ci gaba da sallah. Ba fa liman ne faɗa a tilawa ba, wani aran ma ne a gefe. Sannan in magana yake ce la ilaha Muhammadu rasulullah, sai mun ce sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da sallah.
To yanzu ana in aka ɓamɓare duk waɗannan alfarmomi da Allah ya shugaban halitta, ya zama al'umma ba ta jin nauyi ta ce ai tattaunawa ake, ko kuma fassara ake, ko kuma sahabban ne suka ƙirƙiro hadisin, ko kuma malaman hadisi suka ƙirƙiro don su ci mutuncin manzon Allah. A'udhu billahi. To me yasa duk karnonin nan da suka gabata ba a fahimci hadisin irin wannan fahimtar ba sai yanzu, sai bana? Su kansu wanda suka ce yanzu ne suka fahimci hadisin cewa zagi yake nufi, ai ba yau suka fara karatu ba. Me yasa tuntuni ba su fahimci shi a matsayin zagi ba sai yanzu? Suna nufin da ba sa jin larabci ne? Shekara 30, 40, 50, don ba yara ne ƙanana ba, sun fara karatu tun suna ƙanana. Tuntuni ba su fahimci larabcin ba sai bana, sai bara ko bariya, ko 'yan shekaru 2, 3 da suka wuce. Ko kuma dukkan al'umman musulmin Najeriya ba a biya mana Sahih Bukhari daga ƙarshe bango zuwa bango ba, an sauke mana shi ba iyaka. Duka sittu sayan ɗin an sauke mana su ba iyaka. Alhamdulillah, shukran la fakran, muna da salsalolin su a hannunmu da ingantattu da ijaza. Muwatta Malik muna da salsalar su duka, an biya mana su da fassara. To tuntuni da ake ta biya mana nan ake fassara mana, ba ina nufin ba ni da nake magana kaɗai ba, dukkan al'ummar musulmi ana biya mana. Ɗaliban ilimi a cikin mu duk muna da ijazozi a ciki. To tuntuni da ake ta mana tafsiri, ake fassara mana, larabcin ne ba a gane ba sai shekara 2, 3 da suka wuce. Ko tuntuni da mun ba fassara, ko sai yanzu ne ya kawo wannan sabon tarjama na fassara nassoshi, fassaran da ke taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ashe bai lokaci bai da zuciyarmu dai zai kare mu tsorata da Allah. Alam yani lillazina amanu an taksha qulubuhum li zikrillahi ba wa ma nazala min alhaqq wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Lokaci bai yi ba. Na ɗauka in ana biya mana nassoshi zuciya karaya take, laushi take yi, khushu'i ke samunta, ba qaswatul qalbi ba. Don me ba za mu karɓi fahimtar da muka yi wa hadisan nan tun ranar farko, fahimtar da da muke musu shekara aru aru ba? Don me sabuwar tarjama za ta zo wacce take taɓa mutuncin manzon Allah? A ce da tuntuni larabcin ne ba a ji da kyau ba, ko ba a fahimce shi ba, ko wani abu. Littafin nan ya sha sharhohi ba iyaka. Allah ya ji kan wannan shehin malamin na Misra, Sheikh Ali Guma, Mufti Diyar al-Misriya as-Sabiq, yana cewa littafin Bukhari yanzu ba na shi kaɗai bane, littafi ne na al'ummar musulunci gaba ɗaya. Shi dai ya tara hadisan ciki, ya shekara shekaru yana tarawa, da ya gama al'umma ta karɓa, ta yi ta sharhi bayan sharhi, aka yi dirasa, aka rubuta shuruh, aka rubuta, aka tattauna ma'anoni, aka yi wasa ƙwaƙwalwa, al'umma ta gaje shi kabiran an kabirin har ya iso yau. Idan haka kenan tun wancan lokacin da aka yi ta iyo cikin ma'anonin littafin nan ba a iya ciro wayannan fassarori masu ƙazanta ba sai yanzu. Haba jama'a, haba jama'a, don Allah mu ba wa annabi girman sa mana. Wallahi ko hadisin Muslim, ko hadisan Sahih Muslim, da yake akwai wahami a cikin hadisin da ya rawaita na inna abi wa abaka, Imamu Suyuti a matsayinsa na shehin malamin hadisi, kuma ba shi kaɗai ba, shi ma ya faɗi malamansa, shehanansa na shekaru baya aru aru kafin shi, da istishhadi da littattafansu, ya wallafa at-ta'zim wa min wal minna fi anna abawai rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil janna. Girmamawa, ana ganewa, da kuma nuna girmama kyauta, wato godiya wa Allah kan kyautarsa, cewa Iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 'yan aljanna ne. Kuma wa ma adraka man Jalaluddin As-Suyuti a ilimin hadisi, kirarin da suke masa khatimatul huffaz, cikamakin hafizan hadisi. Ya rasu ya tana shekara 911, 911. To kaga ko idan haka ne, ai kaga an nuna martaba Annabi wani waje ne da bai zuwa. Don Allah mu bar wurin a matsayin wurin da ba a iya isowa din yadda yake. A girmama, a jinjina, babu farashi da yayi yawa mu biya saboda kiyaye martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan ma'anonin da ake fassarawa a yanzu, da wallahi su ne aka fahimta tuntun, da musulunci bai kai inda ya kai yau ba. Wallahi da ba zai kai ba. Sannan ma'anonin ƙazantar da ake faɗi yanzu, da tuntuni shine fassaran da ake musu, wallahi da tuntuni an halaka waɗanda suka yi riwaya, ba mai barin su da rai. Ta yaya za a littafin da zaka ji maganar da bata kai wannan ƙazanta ba an faɗa wani ya zare takobi? Ba gashi a Bukhari ba, hadisin Zulkhuwaisira, abin da yake faɗi ya kai wannan mummunan fassarar ƙazantar da ake yanzu muni. Me ya ce ne? A'idil. Haka ya ce. Wata ruwa ya ce hazil qismatu ma urida biya wajhullah, a'udhu billah. Bai ce ma ma aratta ba, kina yayi wannan rabo dai ba a yi, bai ce ba kai na Allah ba, ba a yi na Allah ba. Ya ce kai adalci. Ana gane? Amma me ya faru? Umaru ya zare takobi, Khalid Walid ya zare, ya ce ya Rasulullahi, barni in fille marka. Kai zai duba ce kai adalci. Annabi ce subhanallah, faman yuti Allah ina saituhu, ni ko in na saba wa Allah wa zai bi shi? Wa ma ya san Allah barantana ya bi shi? Wallahi kai ce wa zai bi Allah in na saba masa? Faman ya'dil illa ma adil, a wata riwaya, wa zai adalci in ban yi ba? Wannan ya kai wannan fassarori na kazanta da ake a yau muni wannan kalmar, amma ga wani yana shirin rasa kansa ba. Kun gane magana na? Wannan shine psychological environment da sahabbai suka rayu a ciki. Shine wato bi'a ko almunakhun nafsi ko bi'a nafsiya wacce sahabbai suka rayu a ciki. Ta kalma ko ta cewa baka yi adalci ba, mutum yana iya rasa kansa yanzu. Barantana a danganta wani abu na ƙazanta. Kai ka san wannan ba haka ba ne. Fassara nan dakhili ne. Alien fassara, shigowa ya cikin musulunci, bako ne. Wannan fassarori. Tun daga wani ya faɗi ƙasa da haka, ƙasan ƙasa ma. Suna neman izini su bille, sai da Annabi ce a da'uhu la'allahu yusalli. Har shi Khalid din Ibn Walid ko Umar ta rubba musallin la tujawizu salatu halaqi da'ana naqtulu ya Rasulullah. So yawa mai sallah da sallah ba ta wuce makogoron sa sallah, ka bari. Yace la yatahaddasa an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Jama'a ba mu ba jama'a dama su zauna suna hira suna cewa Muhammad ya gama da makiya, ya zo yana kashe masoyansa ba, sahabbansa. To ai kakan auna ma'auni da ma'auni. In dai wancan al'umma ta kasa jure kalman baka yi adalci ba, a'udhu billahi, ga manzon Allah, za ta jure wannan kazamin fassara? Kuma a littafi guda aka rawaito waɗannan kwaci a wannan ga fassarar su kenan, ana nufin kaza ne. Kai daga gani ka san ba musulmi ba ne suka shigo da wannan abuwa, waje yake da musulunci fassaran, wallahi ba musulmi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yayi baki ko kuma ya ce a kira Ahlus sufa su shigo falo, su shigo, ya ce kowa ya kwashi wanda zai tafiya da shi gida ya je ci abinci da shi, tunda su miskine ne, ba su da gida, ba su da abinci, su Ahlus sufa, kowa ya ɗiba, kowa ya ɗiba, ragowa su biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku shigo, ku biyo ni a shigo. Ya ce sai da Aisha ta kawo musu abinci, ta kawo su ci, a kawo musu abin sha, a kawo nonon su sha. Ya ce to In kun ga za ku kwana ne, in kun ga za ku koma inda kuka fito, to sai ya Rasulullahi za mu koma inda muka fito. Sai a fasara wannan da karamci irin na manzon Allah. Ashe ba shine alaihi salatu wassalam Qur'ani ya bamu labari yayi walima na Sayyida Zainab bintu Jahsh ba? Haka ne, a aurenta an kira su su ci abincin walima, sun ci, sun mutum uku sun rage sun ƙi fita. Haka ne, suna ta hira, shi kuma ya shigo ya fita, ya shigo ya fita, yana jin nauyi, ba zai ja su tashi ba. Har jin nauyin fa sai da Qur'ani ya kawo mana jin nauyin ku tashi ku ban wuri da Allah tunda an gama ci abinci, salamu alaikum, ko ya ce ku karɓi addu'a, shikenan ku tafi, Allah ya muku albarka. Ko wannan fa shi jin nauyi yake da yawa in an takura malami ko ce to ku karɓi addu'a duk Allah ya shikenan ko sai da sabi Allah muku albarka. To kowanne shi annabi nauyi yake ji ya nuna maka ma ya gaji da kai, kuma kai ka zauna ka ki tashi, shi ba zai ya nuna ba. Sai Allah ne zai ce kai an fa ka fa tashi fa ka fa fita ba. Da Allah ku zuma uslubin Qur'ani fa. Shi yasa in muna biya Qur'ani yan uwan ana ji sai gashi ana gane yan uwa, sai gashi Alqur'ani yana gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, kaga har mu da ba da mu aka shiga gidan walima ba sai da aka gaya mana la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'ami ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith. Dan me? Saboda inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Hakan na matsawa annabi, yana takura shi, shi ko fa yasta ku yana jin kunyan ku, ba zai ce muku ya takura ba, amma shi Allah ya san ya takura. Ana gane wannan? To wallahu la yastahi min alhaq. Ku ba ku isa Allah ya ji kunyan ga mu gaskiya ba, waye ku? Kuna bayyana ubangiji. Wallahu la yastahi min alhaq. Ba wai cewa kunya ba sifan Allah ba ne, kunya sifan zana, amma ku kun yi kaɗan. Wa ce Allah ya ji kunyan ga muku gaskiya. Wallahu la yastahi min alhaq. Da haka daga yau ma an yi doka, fa iza sa'altumuhunna mata'an fasaluna min ayati. Cewa kar ku ƙara shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an kira ku zo ku ci abinci. Ba wai ku zauna ku jira abincin ya nuna ba, a'a. In an gama aka sauke aka zuba aka ce iza du'itum, an kira ku, to ku zo farko. Fa iza tsintin kun gama ci ko kowa ya tattare nasa nasa fantashi. Eh, ba wato tun kan ku shigo ma an sallame ku, kar ku ce kuna ai kuna jiran sallama ne, a'a. Fa iza tsintin da kun gama ci to an muku addu'a an sallame ku, iza tsintin fantashiru, kowa ya kama gaban shi. Wala musta'anisin li hadisi, kada ku wani shishingide kuna ta hira, saboda zama ana hiran nan inna zalikum kana yu'zun nabiya. Irin wannan mai kunya fa yas da ka yi mamaki in ya ce musu to in shi itum, in kun so ku zauna a nan ku kwanin, kun so kuma ku koma. Sun gama ci ba su yi ba, me zai ga musu in banda wannan? Ya Rasulullahi za mu tafi. Sai suka tashi suka tafi. Ana gane wannan? Kuma hawadis sun faru lokuta daban-daban. Akwai wanda suka faru qabla nuzulil hijab, akwai wanda suka faru ba'da nuzulil hijab. Qabla nuzuli ayatil hijab sukan shiga gidan, sukan zauna a ci abinci a yi komai. Shi yasa ma ya ce musu inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, hakan na cutar manzon Allah. Fa yasa muku yana jin kunyan muku bayani, amma shi Allah wallahu la yasami lak. Amma fa iza sa'altum, daga yau ma in za ku tambayi matansa wani abu, fasalu min wara'i hijab, zalikum atharu liqulubikum wa liqulubi. To ai mu irin waɗannan abubuwan suke ɗaga muka cokam daga garuruwanmu da gidajenmu da ɗakunan iyalanmu su mai da mu gidan annabi, mu je mu ga ana yi da mu yanzu. Daga ran da ka ɗauke mu kana rawaito mana waɗannan details ɗin, wannan tafasil na alhayatul yawmiya na manzon Allah. Ji muke ka tattaro mu daga ƙauyukanmu ka kai mu gidan ma'aiki. Muna shaida lokaci, muna shaida abin da ke faru, muna shaida wahayi na sauka, muna shaida annabi na isarwa, muna jin daɗi kamar da mu aka. Don Allah kar a haramta wa mutane wannan nima. Don Allah ‘yan uwa, a koma fassaran da ake wa nassoshin nan tun kafin waɗannan baƙin fassara su zo. Wallahi na san da ba su, kuma don da da su da an faɗa.
Dududu wannan hayaniyar fa bata wuce 'yan shekaru 2, 3, 5 ba. Bata daɗe ba, 'yan shekaru kaɗan. To za a ce tuntuni ba mu fahimci na.